Shi a tuntuni Annabi Isa Allah ya kira Ruhu, ya kira Annabi Musa Kalamu, Khalilullah Ibrahimu, Habibullah masoyin Rabbu, dan ka Allah ya halicce mu, arzikinka kowa yake samu. Ya Rasulallah, manzon Allah, ya Rasulallah, babu kamar ka, ya Rasulallah, mai matsayinka, ya Rasulallah, wajibi ne san ka, ya Rasulallah, ka ya halaka, ya Rasulallah, ai muna san ka, ya Rasulallah, manzon Allah, ya Rasulallah, manzon Allah, ya Rasulallah, babu kamar ka, ya Rasulallah, mai matsayinka, ya Rasulallah, wajibi ne san ka, ya Rasulallah, ka ya halaka, ya Rasulallah, ai muna san ka, ya Rasulallah, manzon Allah. Original ni mai zan da jabu, ga annabin mu zan yabi wani abu, yaban wani annabi aibu, kamar sakin rashe ne a kama babu. Annabi ka zame mun garkuwa, mai maganin dukkanin damuwa, tabbas kafi uba kuma kafi uwa, ni ruwan da ya dake ni shine ruwa. In dai muna san sa da gaske, sunoninsa hannu biyu mu riƙe, ma'anar al'amin amintacce, in an ba mu amana kar mu sake, shi kadai Allah ke wa salati, yabon waninsa asarar baiti, annabi ne adalci shi ne haƙuri alasa, in an mana muna bari, in an ce da shi ya Rasulallah, manzon Allah, ya Rasulallah, babu kamar ka, ya Rasulallah, mai matsayinka, ya Rasulallah, wajibi ne san ka, ya
Yau za mu darasi na 31. Idan ba a manta ba, a dai karatun littafin Al'uqudud Durriya muna cikin matashiyar da Ibn Abdulhadi ya kira ta da suna Bahafun Sanin Jara. Bahafun Sanin Jara, ma'ana wata tattaunawa a karo na biyu da ta gudana ta ilimi tsakanin Sadar ibn al-Murahhil da kuma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, dan a ƙari juna sani kuma dan a daɗa fayyace haƙiƙa ta ilimi domin ɗaliban ilimi su amfana. To a ƙarƙashin wannan matashiya, wanda asalin abin da ya faro da ita shine buga misalai na abin da Ibn Zamlakani ya faɗa kan cewa Ibn Taymiyyah mutum ne haziki mai ƙwazo, ba a taɓa tattaunawa da shi ta addini an ƙure shi ba, wanda wannan yana nuna yalwar iliminsa da kuma taufiƙin da Allah subhanahu wata'ala yake masa. To shine ya kawo tattaunawa ta farko, to yanzu kuma muna cikin misali na tattaunawa ta biyu. To in ba a manta ba mun tsaya a inda yake cewa wafil jumlati fa kaunul hubbi wal bughdi sifatan thubutiyya wujudiyya ma'lumun bid darura fala yuqbalu fihi niza'un wala yunadharu sahibuhu illa munazaratan sawfasta'iyya. To a daidai wannan gaba muka tsaya. To shine sai yake cewa qultu, nace wa in kana al-hubbu wal bughdu wa nahwuhuma, idan kalmar hubbu da kalmar bughdu da makamantansu sun kasance min as-sifatil mudafa, suna daga sifofi wanda ake kira da as-sifatul mudafa, wanda bayanin su ya gabata, al-muta'alliqa bil ghairi, wanda suke ɗamfaruwa da wani, sifatin wujudiyya, kuma sun kasance siffofi ne samammu. Wa zahara al-farqu bayna sifati allati hiya idafa wa nisba wa bayna sifati allati hiya mudafa mansuba. Kuma bayani ya riga ya gabata na bambanci tsakanin sifofi wanda ake kira da sifatun idafiyya nisbiyya da kuma sifatun mudafa mansuba. Sai ce to falhamdu, kaga kenan kalmar alhamdu wa shukru da kalmar shukru min alqismi Thani, suna daga ɓangare na biyan, ma'ana sifofi ne mudafa mansuba, ba sifofi ne idafa nisbiya ba. Sai ce fa innal hamda, domin shi alhamdu amrun wujudiyyun, al'amari ne samamme, muta'alliqun bil mahmudi alaihi, wanda yake da alaka da wanda ake yabo ko ake godewa. Sai ce wa kadhalika shukru, to haka nan shukru godiya, min amrun wujudi, shi ma al'amari ne samamme, muta'alliqun bil mashkuri alaihi, wanda yake da alaka da wanda ake godewa din ko godiyar take fadawa kansa. Sai ce fala yatimmu fahmu haqiqatihi ma, dan haka ba zai taɓa yiwa ka fahimci ita sifa mudafa mansuba ba, kamar alhamdu da ashukuru, illa bi fahmi sifati thubutiyya, sai ka san sifar da ake kira da sifar thubutiyya lahuma, na su wa'annan kalmomi guda biyu din. Ma'ana ba za ka taɓa sanin yabo me yake nufi ba ko godiya me take nufi ba sai ka san wanda ake ban, kuma sai ka san wanda ake godewa. Sai ce allati hiya muta'alliqatun bil ghairi, wanda ita kalmar yabo da kalmar godiya tana da alaka ne da wani. Duk inda ka ji an ce an yi yabo, to wani aka yaba. Duk inda ka ji an ce an yi godiya, to wani aka godewa. To da haka sifa ce wacce tana da alaka da wani. Sai ce wa tilka sifatu, ita kuma wannan sifa dakhilatun fi haqiqatihima, da haka dole ne tana da alaka cikin ainihin ma'anar kalmar. Ma'ana yabo in ka kawo shi da siga ta aiki, to ba za a fahimce shi ba, dole sai an san menene kalmar yabon take nufi. To haka nan kuma godiya, in ka ce ya gode masa, to mecece godiya? Ya yabe shi, to menene yabo? To da haka sai yake cewa innama huwa zalika ta'alluqu, wannan alaka. Sai ce fa idza kana muta'alliqu ahadihima akbara min muta'alliqi al-akhari, to idan alaƙar ɗaya daga cikin su ta fi girma ko ta fi yawa sama da alaƙar ɗayan, domin a wata nuskar aksar a madadin akbara. Sai ce wa zalika ta'alluq, wanda wannan alaƙar innama huwa aridun, abu ne mai bujurowa li sifatin thubutiya lahuma, ga sifan nan tabbatatta gare su su biyu. Sai ce wajaba zikiru tilka sifati thubutiya, to in haka ne wannan sifa tabbatacciya wajibi ne ambace ta fi zikri haqiqatihima, a wajen yin ta'arifin su waɗannan kalmomi. Sai ce wa dalilu ala hadha, dalilin da ke nuna haka, anna man lam yafhamil ihsana, duk mutumin da bai fahimci kalmar ihsani ba, imtana an yafhama shukra, ba zai iya fahimci ma me ake nufi da ashukuru ba. Wannan misali kenan. Ita kalmar ashukuru, godiya, dole ne tana da alaƙa ne da wani abu da ya faru, wanda wannan abin da ya faru shine ihsani, kyautayi. Sai an kyautata maka kake shukuru. To duk mutumin da bai san ma kyautatawa ba, ba zai san menene godiya ba. Sai ce fa'ulim, dan haka aka san anna tasawwura muta'alliqi shukri, haƙiƙa sanin alaƙar godiya dakhilun fi tasawwuri shukri, tana da alaƙa cikin fayyace ma'anar ita kanta godiyar. Me ya jawo aka yi godiya zai sa ka san me ake nufi ma da godiyar. Qultu, nace, wal inji Ibn Taymiyya, walau qila, da a ce za a ce innahu laysa hadha illa amran adamiyan, wannan ba wani al'amari ba ne face rasashe. Fal haqiqatu in kanat murakkaba, to ita haƙiƙa, ma'ana sanin abu da fayyace shi, in kanat murakkaba, ko kalma in ta kasance murakkaba, a bar ginawa, min wujudin wa adamin, daga samuwa da rashi, ma'ana abu ne wanda da babu shi aka zo aka same shi, to kaga ya zama daga samuwa da rashi ya kasantu. To wajaba dhikruhu ma fi ta'rifi al-haqiqa, dole ne ambaton wannan samuwa da rashin ya zama sai an fayyace shi ko sai an ambace shi a cikin ta'arifi. Kama anna man arrafa al-abba ko al-aba, kamar yadda wanda ya ta'arifin baba, min haythu huwa abun, a matsayinsa na baba, inna tasawwurahu, to haƙiƙa surantawarsa, mawqufun ala tasawwuril ubuwa, dole ne ya tsaya akan fayyace ma'anar ubantaka, allati hiya nisbatun wa idafa, wanda ita kalmar ubuwa nisbatun dangantaka ce, wa idafatun kuma jingina ce. Wa in kana al'abu amran wujudiyan, tare da cewa shi uba samamman abu ne, amma ai ita sifar da babu ita, daga baya ce take samuwa. Domin mutum ba farko yana farawa da kasantuwarsa uba ba ne, a'a, yana farawa ne da kasantuwarsa ba uba ba, sai kuma daga baya ya zo ya zama mai uba. Sai ce na'am, sai ce wa in kana al'abu amran wujudiyan mawqufun ala tasawwur al-ubuwa allati hiya nisbatun wa idafa, wa in kana al'abu amran wujudiyan, sai ce duk da cewa ubantaka abu ne wanda yake samamme, ma'ana akwai ubantaka, amma dai kafin mutum ya zama uba da ya zama ba uba ba. Sai ce to falhamdu wa shukru, kenan godiya da yabo, Muta'alliqani, suna da alaƙa, bil mahmudi alaihi, ga wanda ake yabo, wal mashkuri alaihi, da wanda ake godewa. Wa in lam yakun hadha ta'alluqu aridan li sifatin subutiyya, duk da wannan alaƙar ba mai bujurowa bace ga sifa tabbatatta, domin asalin yabo babu shi, daga baya ake samun sa. Asalin godiya babu ita, daga baya ake samun ta. Sai abin da zai jawo a yabo ya faru sannan yabo ya biyo baya, sai abin da za a yi godiya ya faru sannan godiya take biyo baya. Sai ce to fala yufhamu alhamdu, ba a iya fahimtar yabo wa shukuru da godiya illa bi fahmi hadha ta'alluqi, sai an san alaƙar da ta jawo aka yi su. Kama la yufhamu ma'anar ab, kama yadda ba a fahimtar ma'anar uba illa bi fahmi ma'anar ubuwa, sai an san ma'anar ubantaka, allazi huwa ta'alluq, wanda ita ce alaƙar. Ya aka yi wane ya zama uban wane, me ake nufi da ubantaka? To ita ce ta kulla alaƙar su. To wa kazalika alhamdu wa shukru, hakanan alhamdu yabo wa shukru da godiya, amrani muta'alliqani, abubuwa ne guda biyu masu ɗamfaruwa da wani abu, bil mahmudi alaihi, ga wanda ake yabo, wal mashkuri alaihi, da wanda ake godiya. Wa hadha ta'alluq, wannan alaƙar, juz'un min hadha al musamma, yanki ne na wannan suna, bi dalil anna man lam yafham sifatil jamila, bisa ga dalilin cewa duk wanda bai fahimci sifofi kyawawa ba, lam yafham alhamda, ba zai san me ake nufi da yabo ba. Dole sai ka san sifofi kyawawa wanda su suke jawo a yi yabo, to sannan ne za ka san me ake nufi da yabo. Wa man lam yafham al-ihsana, haka wanda bai san kyautayi ba, lam yafham shukra, ba zai fahimci me ake nufi da godiya ba, domin kyautayi shi ke jawo godiya. To in baka san kyautayi ba, ba za ka san godiya ba. Fa idza kana fahmuhuma mawqufan ala fahmi muta'alliqihima, to in waɗannan kalmomi guda biyu na alhamdu wa shukru fahimtar su tara ta yi ne akan fahimtar abin da ke jawo su, fa wuqufuhu ala fahmi ta'alluqi aula, dan haka tsayuwa akan fahimtar alaƙar ya fi cancanta. Fa inna ta'alluqa, domin ɗamfaruwar, far'un alal muta'alliqi wa tab'un lahu, domin ita ɗamfaruwa reshe ne na wanda aka ɗamfaru da shi kuma mai biyewa ne gare shi. Sai ke cewa fa'iza tawaqqafa fahmuhuma, idan fahimtar waɗannan kalmomi ya ja ya tsaya ala fahmil muta'alliqi, bisa ga fahimtar shi mai jawo faruwarsu, allazi huwa ab'adu anhuma min at-ta'alluqi, wanda ya fi su nisanta sama da ɗamfaruwar, fatawaqqufuhu ala fahmil muta'alliqi aula, da ka tsayuwarsa akan fahimtar mai janyo alaƙar ya fi cancanta. Wa in kana al-muta'alliqu amran adamiyan, duk da cewa mai jawo alaƙar abu ne wanda yake rasashe, sai ce wallahu a'lamu, Allah shine mafi sani. Kamar da yadda na faɗa, wannan magana ce ta falsafa, magana ce ta ilmul kalami, magana ce ta mandiki, magana ce ba a tafiya kai tsaye a faɗe ta sai an yi ta wani zaurancen zance. Wanda kamar yadda na gaya mana daman a darasin baya, Ibn Taymiyya Allah Maɗaukakin sarki ya hore masa fahimtar falsafa da ilmul kalami tare da kushe shin da yake yi. Da yawa daga cikin mutafalsifa wa ahlul kalami sun sara wa Ibn Taymiyya tare da kuma faɗa yake da su, domin shi falsafa da ilmul kalami an zo da shi ne daga wani abu da can daban ba addini ba, wai dan a fahimci sifofin Allah da sunayensa. To kuma ƙarshe sai ya zama masu falsafa sun koma suna rikitar da mutane game da fahimtar sunayen Allah da sifofinsa, kai har ma hakan ya jawo suna kore wasu sifofin ta hanyar falsafa. To shi yasa malaman hadisi da Ahlus sunna wal jama'a suna yaƙar ilmul kalami da ilmul falsafa. Shi yasa Ibn Taymiyyah ma yake cewa la yahtaju ilayhi zaki, la yafhamuhu al-balid wa la yahtaju ilayhi zaki. Shi daƙiƙi baya fahimtar sa, amma kuma mai ƙwazo baya buƙatar sa. To ana nuna mun lokaci yayi, dan yau za mu taƙaice karatun namu, ba za mu tsawaita ba don mu samu mu littattafai guda uku. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To sannan assalamu alaikum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah ala alihi wa sahbihi wa man wala. A karatunmu kuma na littafin Jawahirul Ma'ani, in ba a manta ba, muna fasali na uku fi akhdhi tariqi rushdihi wa hidayatihi. Ana magana akan Ta inda Shehu Tijjani ya samo ɗariƙa, shehunnansa da ya karɓi ɗariƙa daga wajensu, wanda in ba a manta ba a darasin da ya shuɗe, karatunmu na ƙarshe mako 2 kenan da suka wuce, an ce ko mun tsaya inda yake cewa walam ya akhudh anhu sayyiduna, an faɗi wani shehi daga cikin shehunnai wanda shine Muhammad ibn al-Hasan Alwanjali min Bani Wanjal min jibali Zabib. Sai aka ce Shehu Tijjani ya gamu da shi wannan shehun kaza kaza kaza, innahu, sai ce da shi innaka tudriku maqama Shazali. Shi wannan shehun yake wa Shehu Tijjani albishir da cewa zai kai matsayin Abul Hasan Shazali. Sannan wa kashafahu bi umurin kanat bi batinihi, kuma yayi wa Shehu Tijjani mukashafa, ya gaggaya masa wasu abubuwa da suke cikin zuciyarsa. To a ƙarshe dai har aka kai da cewa walam ya'khudh anhu sayyiduna radiyallahu anhu, Shehu Tijjani bai karɓi ɗariƙa a hannunsa ba. Tuwfiya rahimahullahu hududa 85 wa mi'atin wa alfin. Kuma shi wannan shehi Alwanjali ya rasu a shekara ta 1185. To a nan muka tsaya. To za mu tashi inda ake cewa walaqiya bi fasal waliyya saliha najlal arifi arrabihi. Kuma a dai garin Fas, Shehu Tijjani ya gamu da wani waliyi na gari wanda ake najlal arifi, fitaccen masani, arrabihi mai riba, Sayyidi Abdullahi ibn Sayyidi al-Arabi ibn Ahmad ibn Muhammadin al-Mad'u ibn Abdullahi, wanda sunansa kenan Sayyidi Abdullahi ibn Sayyidi al-Arabi ibn Ahmad ibn Muhammad al-Mad'u, wanda ake kira ibn Abdullahi dan Abdullahi, min auladi Ma'anin al-Andalusi, yana daga cikin ƴaƴan Ma'an, sunan gari ne, al-Andalusi, mutumin Andalus, rahimahumullahu, Allah ya ji kansu da rahama. Sai ce laqiyahu, Shehu Tijjani ya gamu da shi wannan mutum, wa takallama ma'ahu, sun yi magana tare, fi umurin, cikin al'amura da yawa. Thumma lamma arada an yuwaddi'ahu, sannan lokacin da ya shirin ban kwana da shi, ma'ana Shehu ya shirin ban kwana da Shehu Tijjani su yi sallama da alahu, sai yau Shehu Tijjani addu'a bi khairi daraini, na samun alherin gidaje guda biyu, duniya da lahira kenan. Wa akhiru maftaraqa alaihi, ƙarshen abin da suka rabu a kai, qala lahu, ya ce da Shehu Tijjani: Allahu ya khudhu bi yadika, Allahu ya khudhu bi yadika, Allahu ya khudhu bi yadika. Ya masa wannan addu'a sau uku: Allah ya riko da hannunka, Allah ya riko da hannunka, Allah ya riko da hannunka. Harazmi ya ce tuwfiya sanata 188 wa mi'atin wa alfin, ya rasu shekara ta 1188, shi wannan Najlul Arifin Rabi'i din, Sayyidi Abdullahi ibn Sayyid Arabi. Sai ya ce wa ghasaltuhu bi yadi, ni na wanke shi da hannuna, ma'ana ne masa wankan gawa. Wa kafantuhu, ne masa likkafani, wa jahastuhu, na kintsa shi irin kintsawar da ake wa gawa, radiyallahu anhu. Sai ce wa kanat lahu janazatun hafila, kuma an masa jana'iza wacce take ta cika da mutane. Hadaraha a ayanu Fas, manyan fitattun mutane na Fas sun halarci jana'izarsa, min ulama'iha, kama daga malaman garin, wa fuqara'iha, da talakawan garin, wa ru'asa'iha, da shugabannin garin. Wa sulli alaihi bi qabrihi, kuma an masa sallah a kabarinsa, inda aba'ihi, inda aka binne iyayensa, wa ajdadihi, da kakanninsa. Kharija babil futuhi, daga wajen ƙofar da ake kira da suna Babul Futuhi, qurba qubbatil qutbi shahiri, kusa da bukkan nan irin wacce sufaye suke yi wa shehunnansu in an binne a makabarta a je a yi musu ɗaki. Wannan ita ce ake kira da ƙubba, irin wannan rumfar da suke, wanda wannan ma anzalallahu biha min sultan, shi yana daga cikin saɓawa addini da ake yi, wanda kuma an koyo shi ne daga wajen Kiristoci. To da haka kusa da wannan bukkar ta wannan shehun wanda aka gina a kabarinsa, a shahiri, shahararre, Sayyidi Ahmadu Yamani, wanda ake kira da Sayyidi Ahmad al-Yamani, Sayyidi Ahmad al-Yamani, Radiyallahu anhu, kamar yadda ya faɗa yake thumma akhadha tariqa shaykhi. To daga baya kuma sai Shehu Tijjani yayi riko da ɗariƙar shehin nan Maulana Abdulkadir Jilani, ma'ana Shehu Abdulkadir Jilani radiyallahu anhu. Abinda wannan yake nunawa, Shehu Tijjani ya taɓa yin Ƙadiriya. Sai ce ya shiga wannan ɗariƙan ne ko ya karɓe ta ne bi Fas a Fas, ala yadi man kana yulaqqinu ɗariƙatahu, a hannun muƙaddamin da yake ba da ɗariƙar a wannan lokaci a wannan gari, wa man lahul iznu fiha, wanda yake da izini na bayar da ɗariƙar. Thumma tarakaha, sannan daga baya ya bar ɗariƙar shi Shehu Tijjani, ma'ana ya bar Ƙadiriya. To a nan ma akwai abin da ya kamata mu lura. Za ku ga 'yan ɗariƙa sai su ce an karɓi ɗariƙa a hannun wanda yake bayarwa kuma aka yi masa izini. To a nan yana nuna maka ita ɗariƙa saɓanin musulunci ne. Shi musulunci kowa yana iya shigar da kowa da la ilaha illallah. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa li an yahdi Allah bika rajulan wahidan khairul laka min humrin ni'am. Allah ya shiri wani ta sanadiyar ka ya fa tara maka dukkanin raƙuma jajaye na duniya, ma'ana dukkan dukiya mai kima mai daraja ta duniya. Manzo Allah bai keɓance wani da ba da musulunci koma bayan wani ba cikin musulmi. Amma ɗariƙa ba wanda yake ba da ita sai wanda shehunnai suka yi masa izini. To a nan ma akwai bambanci tsakanin musulunci da ɗariƙa. Sai ce thumma tarakaha ba'da hini, Shehu Tijjani ya daina Ƙadiriya bayan wani lokaci. Thumma akhadha tariqatan nasiriyya, daga baya kuma ya shiga wata ɗariƙa sunanta Nasiriyya. Alal waliyyi salihi, ita kuma ya karɓe ta ne a wajen wani waliyi da ake kira da Abi Abdullahi Sayyidi Muhammad ibn Abdullahi At-Tuzani. Da haka wannan shehin shi ya bashi ɗariƙan Nasiriyya. Thumma tarakaha ba'da hinin, ita ma daga baya watsar ya batta. Wannan dai ya nuna Shehu Tijjani ya ta shiga ɗariƙu yana fita, wanda kamar yadda na faɗa cewa wannan ya nuna shigar da fitar ba laifi ba ne. Domin duk abin da fitarsa ba laifi ba ne, to shigarsa ma asali ba wajibi ba ne. Ɗaya kenan. Bambancin musulunci, fita daga musulunci laifi ne. To kaga kenan ya nuna shigarsa wajibi ne. Domin inda shigarsa ba wajibi ba ne, to fitarsa ba za ta zama laifi ba. Ɗaya kenan. Na biyu, Shehu Tijjani shi a tasa ɗariƙar kamar yadda za mu ji shi in an shiga ba a fita. To ya aka yi su sauran ɗariƙun ake shiga ake fita? Kuma da yawan 'yan Tijjaniya suna cewa abin da ya sa ita Tijjaniya in an shiga ba a fita ai alƙawari ne. To su sauran ba alƙawari ba ne? Sun ce wai ai Allah maɗaukin sarki ya ce wa auhu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Ku cika alƙawari, shi alƙawari abin tambaya ne. To abin tambaya shine su sauran ɗariƙun da in aka shiga aka fita ake fita kuma ya zama ba a yi laifi ba, su ba alƙawari ba ne shigar su? Ita kuma Tijjaniya shigar ta alƙawari ne. To in haka ne, me yasa wa'yancan ba su zama shigar su da fitar su ba laifi ba ne, ita kuma Tijjaniya ya zama shigar ta ba laifi ba amma fitar ta laifi? Da wani dalili aka samu wannan? Shi ma tambaya ce ga ma'abuta ɗariƙa in za su ba mu amsa. To sannan aka ce thumma akhadha tariqal qutubi shahir al-alim al-kabir, daga baya kuma sai ya shiga ɗariƙan nan ta ƙudubi shahararre malami babba Abil Abbas Sayyidi Ahmad al-Habib, wanda shine Abul Abbas Sayyid Ahmad al-Habib ibn Muhammad al-Mulaqab bil Gumari as-Sijilmasi, wanda ake wa laƙabi da Gumari as-Sijilmasi as-Sadiqi nasaban, as-Siddiqi nasaban, ma'ana wanda yake da nasaba zuwa ga Sayyidina Abubakar as-Siddiq kamar yadda suke faɗa, shine ma'ana Siddiqi. Sai ce ala ba'd man lahu al-idhnu fiha, shi ma ya karɓi ɗariƙan ne daga hannun wanda ke da izinin ba da ita. Thumma tarakaha ba'da muddatin, daga baya ita ma ya watsar ya fita. Thumma laqiyahu fi alamin naumi, to sannan da ya kwanta sai ya bacci, sai ya mafarki da shi wannan shehi da ya bashi wannan ɗariƙa, duk da ita ba a ambaci sunan ɗariƙar ba. Sun gamu a Bauchi ba'da mautihi, bayan shi shehin ya mutu. Wa wada afahu ala fihi, shi shehin sai ya ɗau bakin sa ya ɗora akan bakin Shehu Tijjani, kamar ka ce ya masa kis kenan. Wa huwa qabidun ala lisani shaykh radiyallahu anhu, da ya suka haɗa baki kuma sai ya riƙe harshen Shehu Tijjani kam, wanda wannan ko shakka babu abu ne wanda ya saba wa zahirin abin da aka sani na addini, Faruwar haka tsakanin 'ya'ya maza, duk da zai iya zama wa al'ada ta garin wasu a samu tsakanin namiji da namiji ana haka, amma dai mu a wajenmu ba al'ada mu bace, kuma ƙa'ida a zahiri a addini wannan ba abu ne wanda yake sananne ba. Sai ce walaqanahu isman fi tilkal hala, wai shi wannan shehin da ya kis da bakin Shehu Tijjani kuma ya riƙe masa harshe a baki, wai sai ya laƙanta masa wani ismullahi al'azam a nan take. Haka za sami inahu min sayyidina radiyallahu anhu. Harazim ya ce haka muka ji daga bakin shugabanmu, ma'ana Shehu Tijjani shi ya gaya masa. Ya ce thumma zakarahu muddatan wa tarakahu. Wannan ismullahi al'azam din da wancan shehun ya laƙana wa Shehu Tijjani a baki a baki, shi ma ya yi daɗe yana zikiri da shi, daga baya kuma ya watsar. Sai ce tuwufiyar shehul mazkuru, shi wannan shehin da aka ambata ya rasu rabi al-muharrami, a 4 ga watan al-muharram, ama 165 wa mi'atin wa alfin, shekara ta 1165 hijira. Sai ce thumma akhadha anil waliyyi salihil malamiti, sannan sai ya sake karɓar wata ɗariƙar daga wani shehi salihi al-malamiti Abil Abbas, shi ma alkunyarsa ita ce Abul Abbas Sayyidi Ahmad Dawashi, shine Sayyidi Ahmad Dawashi, shi ma ya karɓi ɗariƙa daga wajensa. Nazila Taza, wanda yake a garin Taza, wa biha tuwfi, kuma a garin ya rasu. Lailata thamini ashara min Jumadan ula, a daren 12 ga watan Jumadal ula ya rasu, ama 184, shekara ta wa mi'ataini wa alfin, shekara ta 1204. Walaqanahu isman, shi ma wannan shehi ya laƙana wa Shehu Tijjani wani ismin lahil azam. Wa qala lahu, kuma ya ce da shi ilzamil khalwata, ka je ka lizumci halwa, wal wahdata, kuma da kadaituwa, wa zikra, kuma ka lizumci zikiri. Wai shi wannan shehin ya ce da Shehu Tijjani wannan, sai ce wasbir, kuma kai haƙuri, hatta yaftaha Allahu alaika, har kai ma Allah ya maka buɗi, ma'ana ya baka taka ɗariƙa kenan, ka ci gashin kanka. Fa innaka tanalu maqaman aziman, domin zaka samu wani matsayi mai girma. Falam yusa'idhu sayyiduna radiyallahu anhu, faqala ilzam hadha dhikra. Shugabanmu radiyallahu anhu falam yusa'idhu, bai taimake shi ba. Faƙala, sai ce da shi ilzam hadha dhikra, ka lizumci wannan zikiri, wa dum alaihi, ma'ana kamar bai gamsu ba, sai ce ka lizumci wannan zikiri kuma ka dawoma a gare shi, min ghairi khalwatin wala wahdatin, amma ba tare da halwa ba, ba tare da kuma keɓancewa ba. Da ya ce masa ya haɗa da halwa da keɓancewa, sai ya ga kamar abin bai gamshe shi ba, to shine sai ya cire masa sharaɗi guda biyu na halwa da wahada, sai ya ce da shi kawai ya luzumci zikirin. Fa yaftahu Allahu alayka ala tilka hala, a hakan ma Allah zai maka buɗe. Fa zakarahu sayyiduna muddatan wa tarakahu, shi ma wannan ismul lahil azam din da aka ba shi Tijjani yana zikiri da shi, daga baya watsar. Sai ya ce wa waqa'at lana ma'ahu radiyallahu anhu karamatun adidatun, kuma karamomi sun faru tare da mu da shi masu tarin yawa. Wa sami'tu minhu, Harazimi ya ce na ji daga gare shi, ma yumbi'u ala tasrifihi fi tilkal baldati, abubuwan da ya ba da labari na tasrifinsa, ma'ana yin abubuwa na ikon Allah a wannan gari. Wa akhbarani bima yasiluhu sayyiduna radiyallahu anhu min al-maqamati. Wa akhbarani, kuma ya bani labari, bima yasiluhu sayyiduna, da abin da shugabanmu zai kai gare shi mina daga mukamai. Hatta ra'ayna ha, in ji Harazimi, har sai da muka gani. A wata nuskar hatta ra'aituha, har sai da na gani. Walhamdulillahi wa lahul minna, godiya ta tabbata ga Allah kuma baiwa ta sace. Thumma intaqala min al-maghribi, to daga nan ne sai Shehu Tijjani ya bar Maghrib, Maroko kenan, ila nahiyati Sahara, ya nufi yankin Sahara, qasidan zawiyat Shaykh Sayyidi Abdulkadir ibn Muhammad bil Abyadi, yana mai nufatar zawiyar Sheikh Sayyidi Abdulkadir Dan Muhammad a wani waje da ake kira da Abyad, sunan waje ne. Fa qama biha, ya je ya zauna a wannan waje muddatan, tsawon lokaci, kama taqaddama, kamar yadda ya gabata. Thumma taqala, daga nan ne ya taso ila Tilmisana, ya nufi Tilmisana, kama taqaddama aidan, kamar da shi ma bayanin zuwansa Tilmisana ya gabata. Thumma taqala min Tilmisana, daga nan ne kuma ya sake barin Tilmisana, qasidan alhajj li baitillahi alharami, ya nufi aikin hajji yana mai nufatar ɗakin Allah mai alfarma, wato Ka'aba, wa ziyarata qabri nabiyhi sallallahu alaihi wasallama alaihi salatu wassalam, da nufin ziyara amincin Allah ya tabbata a gare shi, kama ta kaddama, kamar yadda shi ma ya gabata. Falamma wasala ila baldati Nizwawa, yayin da ya kai wani gari da ake kira da suna Izwawa, bi qurbil Jazair, kusa da Jazair, Algeria kenan. Sami'a bi shaykh imami, anan ne ya ji labarin wani shehi shugaba, wal arifil humami, masani babba, qudwatil muttaqina, abun koyin masu tsoron Allah, wa umdatul muhaqqiqina, madogaran masu tankaɗe da rairaye ilimi, Abi Abdullahi, wanda shine Abu Abdullahi Sayyidi Muhammad, shine Sayyidi Muhammad bil Fathi ibni Abdurrahmani Al-Azhari. Laqiyahu, ya gamu da shi, wa akhadha anhu tariqatal khalwatiyya, shi ma ya karɓi ɗariƙar khalwatiyya a hannunsa, wanda ita ce ɗariƙar da Shehu Tijjani ya yi a ƙarshen rayuwarsa, daga ita sai Tijjaniyarsa da ya kafa. Wa kana li hadha shaykh radiyallahu anhu saitun kabirun, wannan shehu suka ce yana da amo mai girma, ma'ana labarinsa ya kai ko ina da ina, yana faɗa aji. Wa atba'un kasira, yana da mabiya masu yawa. Walahu zawaya kabira, yana da zawuyoyi manya-manya. Tuwfiya, ya rasu, rahimahullahu, fatih al-muharrami, a farkon watan al-muharram, ama samaniyatin wa mi'ataini wa alfin, a shekara ta 1208. Walamma da kala Tunisa, yayin da Shehu Tijjani ya shiga Tunus, Tunusiya kenan, ama sittatin wa thamanina wa mi'atin wa alfin, a shekara ta 1186, laqiya ba'd al-awliya'i biha, ya gamu da wasu waliyai a Tunis, Tunusiya. Minhum, daga cikin su, alwaliyyu shahiru, waliyin nan shahararre, sahibul qadaril kabiri, mai babban matsayi, Sayyidi Abdussamadi Ar-Rahawi, wanda ake kira da Abdussamad Ar-Rahawi. Wa kana tahta wilayati ghairihi, to amma sai dai shi Abdussamad Ar-Rahawi yana ƙarƙashin walittakan waninsa ne. Wannan wanin nasa huwa wa huwa qutubu tilkal baldati, shine kuɗubi na wannan gari. Idan 'yan ɗariƙa suka ce kuɗubi, ma'ana mai yin ayyukan Allah a garin, duk abin da Allah ne ke yi to wannan shi ma yana yi, shine ma'anar qutubi. Wa kana fi suhbatihi rabi'a arba'atin, kuma shi wannan kuɗubi a shi wancan shehi Abdulsamad Rahawi ya kasance cikin almajiran wannan kuɗubi na wannan gari shine cikon na huɗu, ma'ana akwai wasu uku kenan ban da shi. Sai ce wala yulaqunahu illa laylan, kuma su hudun dukansu ba sa zuwa wajen wannan shehin nasu, waliyin nasu, sai da daddare. Lisatrihi ala halihi, dan yadda yake ɓoye kansa ka a gano shi. To sannan kuma fi lailatul juma'ati, daren juma'a suke zuwa da daddare su ganshi, wa lailatul ithnaini, da daren litinin. Qala shaykhu radiyallahu anhu, Harazimi yace, Shehu Tijjani yace, talabtu min Sayyidi Abdussamad, na nema daga shi wannan Abdussamad Rahawi din, mulaqati hadha sayyidi, ya kai ni wajen wannan kudubin nasu, wannan shehin nasu da ba sa ganin sa sai dare biyu a sati, daren litinin da daren juma'a. Famtana'a, sai ya ƙi ya kai ni wajensa, muta'allilan bi adami mulaqati ahadin aslan, yana mai cewa ai shehu baya gamuwa da kowa ma tun asali, ba a ganinsa. To abin tambaya a nan, a ina aka samo wannan a addini, ka ɓoye kanka ya zama ba a ganin ka? Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama dai a bayyana suke, shi kansa annabin a bayyana yake. To ɓuyan a ce wani baya ganin wani, ko shi wani ba a ganin sa, Wannan ba addinin musulunci ba ne ba, bal kishiyarsa ma shine addinin musulunci, domin shine abin da annabi yayi. Abin da annabi yayi ko shine daidai, abin da sahabbai suka yi shine daidai. Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarci annabi da ya zama yana mukhalada da mutane, hulɗa da su. Manzo Allah kuma ya ce al-mu'minu alladhi yukhalitu an-nasa wa yasbiru ala adahum khairu min al-mu'min alladhi la yukhalitu an-nasa wa la yasbiru ala adahum. Sai ya ce wa fi kullin khair. Muminin da yake hulɗa da mutane yake haƙuri da cutar wasu ya fi muminin da baya hulɗa da mutane baya haƙuri da cutar wasu. To da haka shi dai wannan shehi Shehu Tijjani ya nemi ya gan shi, ya ce a'a, ko aka ce a'a baya ganin mutane. Fa ba'atha lahu mahbuban ma'a sahibihi, sai ya aika masa wani abin so tare da wannan almajiri nasa. Faƙala lahu zalikal waliyu, to a nan ne sai shi wannan waliyi ya ce almahabubu ba'atha mahabuban, abin so ya aiko da abin so. Ma'ana Shehu Tijjani ya turo shi kai wancan Abdulsamad Rahawi abin so ne ga shi wannan waliyin, to ya turo wani abin so kuma tare da shi, ma'ana ya turo Shehu Tijjani kenan. Fa kama sanatan kamila, a nan ne Shehu Tijjani ya zauna shekara cikakkiya. Ba'aduha bi Tunisa, wata shekarar cikin shekarar da ya cikakkiya a nan, shashin wasu watanni yana Tunis. Wa ba'duha bi Madinati Susa, wasu kuma watannin sai ya tafi Madinatu Susa. Fadarrasa bi Tunisa kitabal hikami, a nan ne ya koyar da littafin alhikam wa ghairahu, da wani littafin alhikam duk a Madina a Tunis ya karantar. Fa arsala lahu amirul baladi, sarkin a Tunis sai ya turo wa da Shehu Tijjani cewa ayyu kima indahu, ya ci gaba da zama a wannan gari saboda karantarwa da ya bi Tunis. Liqira'atil ilmi wa tadrisihi, dan ya karantar da ilimi kuma ya koyar. Wal qiyami bi amri dini wa tadrisihi, kuma ya tsayu da al'amarin addini da koyar da addini. Wa nafadha lahu daran wa masjidan wa masjidaz zaituna, kuma a nan ne ya gina masa gida, kuma ya ce a bashi limancin masallacin da ake kira da Masjiduz Zaituna. Masjiduz Zaituna masallaci ne mai tarihi a Tunusiya, wanda yana wani gari da ake kira da Madinatu Minkas al-Maghribiyya. An gina shi ne a shekarar 1687 hijira, wanda ya miladiya, ma'ana 1687, kuma wanda ya gina shi shine As-Sultanul Alawi, wanda ake kira da Maula Ismail, wanda ya shugabanci ko ya mulki ƙasar Tunusiya a tsakanin 1672 zuwa da tsakanin 1672 zuwa 1727. To da haka dai wannan Masjidin Zaituna aka ce Shehu Tijjani ya zauna ya ci gaba da limanci a nan, lil qira'ati da karantarwa. Wa ayyana lahu marattaban aziman, kuma ya bashi matsayi babba da kuma albashi mai kima. Falamma qara'a kitabal amiri, lokacin da ya karanta wasiƙar sarki da yake masa tayin haka, masakahu wa sakata, sai ya riƙe ya naɗe ta ya ja bakinsa ya shiru, bai ce eh ba bai ce a'a ba. Wa minal gadi, gari yana wayewa, ta hayya alisafar, ya kintsa ya kama hanya fil bahari, ta teku, li Misra, dan ya nufi ƙasar Misra, Alƙahira, binnin Alƙahira, qasidan alhajja, da nufin ya isa aikin hajji, wa aziman alal akhdhi an Sheikh Mahmud al-Kurdi, kuma da nufin ya je ya game da Sheikh Mahmud al-Kurdi, nan ma ya karɓi ɗariƙa a hannunsa. Walistilama lahu, kuma ya sallama masa, wasuluki bi ɗariƙatihi, kuma ya suluki a ɗariƙarsa. In an ce suluki shine abin da suke kira da tarbiyya. Wasairi bi siratihi, kuma ya tafi da tsarin tafiyarsa. Li ru'yan ra'aha hunalika, wai saboda wani mafarki da yayi a nan. Fa ba'asa li zalika alwali khadimahu Sayyid Abdussamad, daka fa ba'asa li zalika alwali, sai ya aika wa wancanan ka waliyi can wanda ba a gani, ya tura masa khadimahu, hadimin nan nasa Sayyidi Abdus Samad, wanda shine Sayyid Abdus Samad Rahawi. Wa qala, ya ce da shi, qullahu, kace da waliyi, inni aradtu safara, ni fa na yi nufin tafiya, fil bahri, a teku, li Misr al-Qahira, zuwa Misra birnin al-Qahira. Wa tulub minhu damana, ka nema min lamani daga waliyi, ma'ana ka nema min ya yadda ya mun izini in hau teku lafiya in sauka lafiya. To kaga wannan ma shirka ne, ba wanda yake da wannan izini in ba Allah. Allah ne kaɗai yake da ikon ya baka dama ka hau lafiya ka sauka lafiya. Amma su shehunnan ɗariƙa za ka ji an ce shehu ya lamunce maka. Da haka aka ce wai watlub minhu damana, ka nema min lamuni fil bahari, a teku, min kulli ma yurawwi'ul bala, daga dukkan abin da yake firgita zuciya, wa ma yushawwishul hala, da abin da yake rikitar da yanayi. Ma'ana duk wani abu na ban tsoro na haɗari, to shehu ya lamunce mana, wal iyazu billah. Wanda ko mushrikai Allah ya faɗa in sun hau teku Allah suke kira, dan sun san ba mai iyawa sai shi. Sai dai in suna ƙasa ne sai su yi masa shirka. Wa idza rakibu fil fulki da awallaha mukhlisina lahu ad-din la in anjana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin falamma najjahum ila al-barri idza hum yushrikun. A wata ayar Allah ya ce qul man yunajjikum min dhulumatil barri wal bahri tad'unahu tadarruan wa khufiya la in anjaytana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin qul illahu yunajjikum minha wa min kulli karbin thumma antum tushrikuna. Haka wannan duka ayyukan Allah ne, neman sa a wajen wani kuma shirka ce, kuma shirkan ma babba ba karama ba. Yace fasa afahu ala matlubihi, sai ya amince masa akan abin da ya nema cewa ya tafi, kuma Allah amince mai. Wa qala, kuma ya ce kullahu, kai Abdussamadur Rahawi, kace da Shehu Tijjani, anta madmunun, Allah amince ma, zahaban wa iyaban, haka je ka dawo ba matsala. Fa inda zalika, wai a daidai nan ne rakiba fil bahri, Shehu Tijjani ya hau teku. Fatawajjaha li Misra, ko mutawajjihan li Misra, ya fuskanci ƙasar Misra gadan gadan. Fa hafizahu Allah, Allah ya kare shi, ila an balaga bis salamati wal afiya, har ya isa lami lafiya, li Misra al Qahira, ya kai Misra binnin al Qahira. Fa sa'ala an shaykh al humam al alimi al imami, a nan ne sai ya tambaya game da shehin nan babba, shugaban nan masani, al musharikin nabili, mai cuɗanya da gwagwarmaya da maza, annabilu gogagge, almuhaddisi masanin hadisi, as-sufi sufi, aljalili babba, zilfikiri mai fikira, as-sa'ibi datacciya, wazihini mai ƙwaƙwalwa, as-saqibi mai walƙiya, alfadili mai falala, almunifi maɗaukaki, al'a'rafi masani, az-zahidi mafi sani, az-zahidi mai gudun duniya, al'afifi mai kamewa, hujjatul islami hujjan musulunci, wa qudwatil anami abun koyin halittu, al'arifil kabiri arifi babba, alwaliyi shahiri shahararren waliyi, ɗaudil ma'arifati shamiki dutsen nan na ma'arifa mai girma, almutamakkinin rasiki tabbatacce kafaffe, alkamilil irfani mai cikakken ma'arifa, wal itba'i da bibiya, almusili mai sadarwa, almurabbi mai tarbiya, annafa'i mai amfanarwa, abil fada'il uban falaloli, Sayyidi Mahmudin al-Kurdi al-Misri daran wa qararan, wanda shine wai Sayyidi Mahmud al-Kurdi dan Misra, garinsu ne kuma nan ya rayu, al-Iraqi sannan ba Iraki aslan a asali, wa man sha'an da matasa, radiyallahu anhu afada alaina min barakatihi, ya ce amin. To saboda lokaci za mu tsaya nan, sai kuma Allah madaukakin sarki ya kai mu darasi na gaba.
Wancan satin ma na maimaitawa.
Ok, mami muka? Ya salam.
Eh, wannan wani
To ba komai. To da haka Malam Harazmi, insha Allah yanzu kafin mu fara karatun Madarijus Salikin zan so ka samu waɗannan clips ɗin guda biyu. Kuma kamar yadda ake sanar da ni, kamar maimaita karatun littafin Jawahirul Ma'ani muka yi, la'alla saboda shaidar tamu ban goge ta ba, ya sa muka maimaita.
Na'am.
To amma dai babu laifi insha Allah lil fa'ida.
Malam, na nemi Na nemi gurin, na nemi gurin ban gani ba, saboda sai daga ƙarshe ƙarshe na fahimci maimaitawa aka yi.
Yanzu ake sanar da ni ashe maimai muka yi. To ba komai, khairan lil fa'ida insha Allah.
Masha Allah. Wanne daga cikin videos ɗin zan sa, malam?
Yau waɗannan biyun ƙarshen da na turo maka na waɗannan shehun a guda ukun kenan duka. Amma biyun farkon nan su za ka fara sawa. A biyun ɗayan farkon nan wanda Malam Muhammad ya turo maka shi za ka fara sawa, sannan sai ka sa waɗannan biyun ƙarshen da na tura maka. Sai kuma mu fara karatun insha Allah.
Na'am.
Wannan nan mawaƙin nan wanda yake waƙa da sunan yabo.
Masha Allah.
Ni ma ban ga wajen ba sai da aka yi nisa. Sai na ga wajen.
An Malam Harazmi.
Da Allah ya yabe shi a tuntuni, Annabi Isa Allah ya kira ruhu, ya kira Annabi Musa kalamu, Kalilullah Ibrahimu, Habibullah masoyin Rabbu. Dan ka Allah ya halicce mu, arzikinka kowa yake samu. Ya Rasulallah, manzon Allah, ya Rasulallah, babu kamar ka, ya Rasulallah, mai matsayinka, ya Rasulallah, wajibi ne san ka, ya Rasulallah, ka ya halaka, ya Rasulallah, ai muna san ka, ya Rasulallah, manzon Allah, ya Rasulallah, manzon Allah, ya Rasulallah, babu kamar ka, ya Rasulallah.
Can ba zai sa ba sai a sa daga nan. In can ba zai iya sa ba sai a sa daga nan.
In an mana muna bari, in an ce da shi
Ya ɗora amma ba ya fito mana a nan.
Babu kamar ka, ya Rasulallah, mai matsayinka, ya Rasulallah, bi ne san ka,
Assalamu alaikum.
Alaikum salamu.
Na ɗaura daidai, ina ɗaurawa kuma ka network ya sauke ka. Bari in ƙara sawa.
Ok to.
Da Allah ya yabe shi a tuntuni, Annabi Isa Allah ya kira ruhu, ya kira Annabi Musa kalamu, Khalilullah Ibrahimu, Habibullah masoyin Rabbu, dan ka Allah ya halicce mu, arzikinka kowa yake samu. Ya Rasulallah, manzon Allah, ya Rasulallah, babu kamar ka, ya Rasulallah, mai matsayinka, ya Rasulallah, bi ne san ka, ya Rasulallah, ka ya halaka, ya Rasulallah, ai muna san ka, ya Rasulallah, manzon Allah, ya Rasulallah, manzon Allah, ya Rasulallah, babu kamar ka, ya Rasulallah, mai matsayinka, ya Rasulallah, bi ne san ka, ya Rasulallah, ka ya halaka, ya Rasulallah, ai muna san ka, ya Rasulallah, manzon Allah. Original ni bai san da jabu, da annabin mu zan yabi wani abu, yaban wani annabi aibu, kamar sakin rashe ne a kama babu. Annabi ka zame mun garkuwa, mai maganin dukkanin damuwa, tabbas kafi uba kuma kafi uwa, ni ruwan da ya dake ni shine ruwa. In dai muna san sa da gaske, sunoninsa hannu biyu mu riƙe, ma'anar al'amin amintacce, in an ba mu amana kar mu sake, shi kadai Allah ke wa salati, yaban waninsa asarar baiti, annabi ne adalci shi ne haƙuri alasa, in an mana muna bari, in an ce da shi ya Rasulallah, manzon Allah, ya Rasulallah, babu kamar ka, ya Rasulallah, mai matsayinka, ya Rasulallah, wajibi ne san ka, ya Rasulallah, in ka ya halaka, ya Rasulallah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, ya nuna ba malam.
Eh, wannan yayi, a sa wani kuma, a sa na gaba ɗin.
Wanne kenan a ciki?
Biyun ƙarshen nan da na turo maka na yanzu, biyun nan su wa'azi ne wasu malamai suke yi. Akwai wani dattijo da wani wanda bai kai shi ba kuma.
Na'am.
Kuma duk 'yan ɗariƙa ne.
Bari mu sa.
Sheikh Hafiz Dawanau, don Allah a barrantar da shi daga waɗannan abubuwan. Na tabbatar wallahi shehi baya su, wallahi baya su. Dan Allah a yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai yabo ɗazu an sa wani yabo, an sa kiɗa, da aka cire kiɗan sai muka fara fahimtar yabon, sai ta fara tafiya zuciyarmu, da duk ya dami kunnuwanmu. Wallahi ba shi da asali, wallahi ba shi da asali. Duk wani malami da ake jin maganarsa ya gaya maka ba kyau. In za ka yi abinka a babin san rai, ka yi abinka, amma wallahi ba kyau. Ina fatan mun fahimci wannan. Wannan kaɗe-kaɗen ba ya da waje a addini. Idan ma da mai wajen yana da shi, irin su dufuf ne. Mun san duf ne ko? Kila wanda malamai suke cewa yana da wajen su saɓani a wajen. Wani ya ce sai wajen biki, wani ya ce a'a ko a waje Saboda bala albadru alaina bayan dawowa Khaibara, ko da yawa suna cewa bayan hijira, amma dai mafi shahara bayan dawowa Khaibar. Ko? Wasu ma suka ce wannan ɗin ma ai bikin ne. Wato ai urs ɗin ne na manzan Allah sun aka yi wa wannan. To ala kulli halin dai waɗannan kayan kaɗe-kaɗen da aka zo da su na zamani, ai ta kaɗe-kaɗe da sauransu a wajen taron murna da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, dan Allah a tsarkake taron maulidin Annabi.
Sanya ɗayan malam.
Na?
Sallallahu alaihi wasallam daga irin waɗannan.
Ai ina jin saƙon ya isa, an fahimci me yake cewa. Sa na gaban shi ma wani dattijo kuma.
Na'am.
Kuma kai kake yi, to waye koya ma? Ka san dai ba shehu bai sa ka rawar, kuma ba shi bai sa ka ihu. Eh? Aikin Iblis ne. Eh, ku yi zikiri dare da rana, rawa da ihu ku bar su, a yi alwala, a shiga masallaci a zamna, a wuna ana yi akon ana.
Na ga malam ya ƙare ko in ƙara mata.
Yau sake sa shi. Network ne ya ƙi ya bar mu mu je wannan.
Kai dai an ce ma annabi ya yi rawa, ai baka yarda ba. Dan an ce ba shehu ya yi, ka yarda, kuma kai kake yi. To waye koya ma? Ka san dai ba shehu bai sa ka rawa, kuma ba shi bai sa ka ihu. Eh? Aikin Iblis ne. Eh, ku yi zikiri dare da rana, rawa da ihu ku bar su, a yi masallaci a zamna, auna ana yi.
Malam ya yi haka?
To ba komai, sai dai mu haƙura saboda network ya maƙale ya ƙi ya sake mana shi. Amma dai saƙon ya isa, An gane cewa hatta a cikin 'yan ɗariƙu akwai masu ɗan hankali-hankali da suke hana wannan haukar da ake yi da sunan addini da sunan zikiri. To amma saboda tsabar ƙin Allah na wasu waɗanda sun riga sun tafi da nisa, sheɗan ya riga ya gama rinjaye a kansu, za ka ga har ƙoƙari suke suna ƙaƙalo ƙarya, su yi wa Allah ƙarya, su yi wa annabi ƙarya, su canja maganar Allah, su canja maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su yi wa wasu daga cikin malamai magabata ƙarya cewa wai sun halatta. Wanda wannan shi ya jawo muke karanta littafin Madarijus Salikina wanda muka fara karanta daga satin da ya wuce, wanda na ga wani ɗan ɗariƙa ya zauna yana shirga ƙarya, yana cewa wai Ibn al-Qayyim ya ce wai sama'a wai halacce kaza kaza kaza, kuma sai ya ɗaga littafin Madarijus Salikina amma bai karanta ba, yayi wani walankeluwa, yayi wayo, yayi ha'inci na ilimi. To don haka shi yasa muke karanto wannan, ga kuma maganganun wasu daga cikin su ma masu rai abin da suke faɗa. Kai ka san ba zai yiwu su wasu daga cikin su su faɗi wannan duk da a cikin tafiya suke, amma ka ɗauka Ibn al-Qayyim kuma zai zo ya goyi bayan wannan shiri ta ba da wannan sakarci da sunan addini, wannan ba zai yiwu ba. To da haka yau ga abin da za mu ji inda muka tsaya daga littafin Madarijus Salikin. Ibn al-Qayyim ya ce faslun a ƙarƙashin manzila ta as-sama, inda yake cewa faslun manzilatu sama. To bayan yayi dogon bayanai ya rinka kawo kuma fasali fasali. To sai ce alqismu Thani min as-sama, kaso na biyu na sauraro. Sai ce ma yubghiduhu Allah wa yakrahuhu, akwai abin da Allah yake ki kuma yake fushi da shi. Wa yamdahu al-mu'ridina anhu, kuma wanda Allah yake yaban wanda suke kangare masa suke bijire masa irin wannan sauraro. Sai ce wa huwa sama'u kulli ma yadurru al-abda fi qalbihi wa dinihi, shine sauraron duk abin da zai cutar da bawa a zuciyarsa da addininsa, kamar kaɗe-kaɗe da raye-raye da sunan zikiri ko da sunan fitsara, duk ɗaya ne. Sai ce ka sama'il batili kullihi, kamar sauraron duk wani abu na barna baki ɗaya, illa idza tadammana raddahu wa ibtalahu wa li'tibara bihi, sai dai inda nufin ayi raddi ne, kamar yadda muka sa yanzu ɗin nan muka aka ji. Kaga ba sawa muka yi dan mu goyi baya ba, sawa muka yi dan aji kuma mu raddi. Yace to irin wannan sawar dan aji ayi raddi shine ya halatta. Sai ce wa qasda ay alama bihi husna diddihi, kuma da nufin a sawa mutane su ji dan su gane illarsa su kuma fahimci kyawun kishiyarsa. Sai ce fa inna didda yuzhiru husnahu diddu, domin kishiyar abu shi ke nuna kyawun kishiyarsa. Kama kila, kamar yadda aka faɗa a waƙa, wani mawaƙi ya ce wa idza sami'tu ila hadisiki zadani hubban lahu sam'i hadisa siwaki ko siwaka. Idan mun karanta wa idza sami'tu ila hadisika zadani hubban lahu sam'i hadisa siwaka, ya ce wa idza sami'tu, idan na ji ko na yi sauraro, ila hadisika zuwa ga zancenka, zadani hubban lahu, soyayyar zancen naka sai ta ƙaru gare ni. Sam'i, sauraron nan nawa da na yi sai ya ƙara mun hubban lahu, soyayya gare shi shi zancen naka. Hadisa siwaka, hadisin waninka, ma'ana zancen waninka, sauraro na ga zancenka sai ya ƙara mun soyayya ga zancenka. Sai ce wa ka sama'il lagwi, haka nan kamar sauraron yasasshen zance, allazi madaha tarikina li sama'ihi, wanda Allah ya yabi masu barin sauraron sa, wal mu'ridina anhu, masu bijire masa, bi qawlihi, da faɗin sa, wa idza sami'u lagwa a'radu an. Ubangiji ya ce in sun ji yasasshen zance sai su kauda kai gaburansa, a cikin suratul Qasas. Wa qawluhu, da kuma faɗin Allah, wa idza marru bil lagwi marru kirama, bayin Allah na ƙware in suka wuce ana sakarci da shiririta sai su wuce cikin kima da daraja da mutunci, ba sa tsayawa, ba sa sauraro. Qala Muhammad ibn al-Hanafiya, Muhammad dan Hanafiya ya ce huwal gina'u, wannan ayoyin da suke magana akan abin da za a kangarewa wanda Allah ya kira shi da suna lagawu lagawu shine kiɗe-kiɗe da raye da koma sunan me aka yi. Wa qala al-Hasan, Hasan ya ce au ghayruhu, ko wani Hasan al-Basri, akramu nufusahum an sama'ihi. Da Allah ya ce maru kiraman, ai akramu, sun girmama nufusahum, zukatansu, an sama'ihi, gabaran sauraron sa.
Qala Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, Abdullahi dan Mas'ud Allah ya kara masa yadda ya ce al-gina'u yunbitu nifaqa, kiɗa yana tsirar da munafurci a zuciya, fil qalbi a zuciya, kama yunbitu al-ma'ul baqala, kamar yanda ruwa yake fitar da tsiro. Sai ce wa hadha haqiqatun nifaqi wa hadha kalamu arifin bi atharil gina wa samaratihi. Ibn al-Qayyim ya ce wannan magana ce ta wanda ya san tasirin kiɗa da kuma abin da kiɗa yake haifarwa. Fa innahu ma'atadahu ahadun, ba wanda zai lizumci jin kiɗa da kowane irin suna ne, ko kiɗan bege ne, daman a kansa ake magana, ba ma kiɗan fitsara ba. Daman na fitsara wannan kowa ya san shi a fili, amma wanda ake ruɗan mutane da shi shine kiɗa da sunan zikiri ko bege. To Ibn al-Qayyim ya ce fa innahu ma'atadahu ahadun, ba wanda zai saba da shi illa nafaqa qalbuhu, face sai zuciyarsa ta zama munafika zuciya, wa huwa la yash'uru, ba tare da ya sani ba. Walau Arafa haqiqatan nifaqi, da kuma wannan ya san me ake nufi da nifaqi na haƙiƙa, wa gayatahu, kuma ya san makurarsa, la absarahu fi qalbi, da ya ga munafurcin a zuciyarsa. Fa innahu, Ibn al-Qayyim ya ce domin yadda lamarin yake, majtama fi qalbi abdin qattu mahabbatul gina'i wa mahabbatul qur'ani, ba inda son qur'ani da son kiɗa suka taɓa haɗuwa a zuciyar mutum ɗaya, baya yiwa, illa daradat ihdahuma al-ukhra, face in kaga ɗayan ya zauna to sai ya kori ɗayan. Shi yasa muna faɗa muna nantawa, ba maganan mu bace, maganan malamai ne magabata. Yawan jin kiɗe-kiɗe ko yin su ko waƙe-waƙe, ko da da sunan addini ne, to yana raunata zuciyar mutum daga sanin alƙur'ani. Shi yasa waɗanda ba su san ƙur'ani ba cikin mutane, zaka samu cikin abin da yasa suka jahilci ƙur'ani suka gidadance masa shine ya raye-raye da waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe. Sai ce wa qad shahadna nahnu, Ibn al-Qayyim ya ce mu ko mun ga wannan, wa ghairuna, da wani mu ma ba mu kaɗai ba, thiqal qur'ani ala ahli al-gina'i, na nauyin alqur'ani a zuciyar masu jin kiɗa da raye-raye, wa sama'ahu, haka nan sauraron kiɗe-kiɗe mun ga nauyin alqur'ani ga masu yin sa, wa tabarrumahum bihi, da irin yadda suka kullu da shi kiɗe-kiɗe, wanda wannan kuma ya warware alaƙarsu da Qur'ani, wa siyahahum bil qari, kuma yadda suke yi wa mai karatun Qur'ani cara, idza tsawwala alaihim, idan ya tsawaita musu karatun Qur'ani sai su ji kamar ransu zai fita. Saboda me? Saboda tasirin kiɗa. Da haka Qur'ani bai da mashiga a zukatansu. Wa adaman tifa'i qulubihim bima yaqra'uhu, kuma mun ga rashin amfanuwar zukatan wanda suka shagaltu da kiɗe-kiɗe da raye-raye da Qur'ani. Zukatansu ba sa amfanuwa da Qur'ani. Fala tataharraku wala taqrabu, zukatansu ba sa motsawa kuma ba sa raurawa idan ana karatun Qur'ani. Wala tahiju minha bawa'ifu talabi, hakanan duk abin da ke zunguro mutum da zuwa ga yayi alqur'ani, to su ba su da irin wannan mai zungurar ga zukatansu, saboda kiɗa ya riga ya cinye zukatan. Fa iza jaa qur'anu shaytani, amma idan qur'anin shaytan ya zo shine kiɗa, fala ilaha illallah. Ibn al-Qayyim ya ce la ilaha illallah, ma'ana zaka ga abin mamaki, kaga mutum yadda in ana karanta Qur'ani yana tasiri a zuciyar mai imani, yake samun nutsuwa, yake kuka, yana zubar da hawaye, to shi sai ana kiɗa ne yake irin wannan. Sai ce kaifa taksha'u minhumul aswatu, zaka ga irin yadda zukatansu suke natsuwa, wa tahda'ul harakatu, suke rangaji, suke rishi, wa taskunul qulub wa tatma'innu, zukatansu suke nutsuwa, suke sakankancewa, wa yaqa'ul buka'u, har kaga suna kuka, wal wajdu, da bege da shashsheka, wal harakatu zahira, kaga suna tumuwa a zahiri, wal batina, da azuci, was samahatu bil afmani, kaga suna talika kuɗi, kamar yadda ake wa wannan gurgun yana kiɗa ana talika masa kuɗi. Ibn al-Qayyim kaga wajen sama da shekara kusan 1000 ba kaɗan ya faɗi wannan magana, amma ga ta yanzu mun ganta a kilif, a bidiyo ana aikata ta. To amma saboda zalunci a cewa shi Ibn al-Qayyim din ne ya ce ma wai yin hakan daidai ne, wannan zalunci ne. Sai ce wasiyabu wa ɗibu sahari, hakanan zaka ga mutane suna kyauta da tufafi, kuma zaka ga suna jin daɗi, sun hana idan su bacci. Wa tamanni tulal laili, har suna fatan gari kar ya waye, dare ya sake tsawo. Sai ce fa in lam yakun hadha nifaqan, in dai wannan bai zama shine munafurci ba, fa huwa akhiyatun nifaqi wa asasu, to dan uwan munafurci ne tagwai kuma ginshikin munafurci. Sai kawo baitin waƙa ya ce karanta musu Qur'ani amma sun kuyar da kai, la khifatan, ba fa dan tsoron Allah ba, lakinnahu itraqa sahil lahin, sai dai sun kuyar da kai irin na sahin rafkananne la wanda hankalinsa ma baya wajen. Sai ce wa atal gina'u, amma sai ga kiɗa ya zo, fakazzu babi taraqasu, sai ka gansu kamar kudaje sun tashi suna ta rawa, wancan ya bugi wancan, wancan ya zunguri wancan. Sai ce wallahi ma raqasu li ajlillahi. Ibn al-Qayyim ya ce, mai waƙa ya ce, na rantsi da Allah ba dan Allah suke wannan rawar ba, dan kawai biyan buƙatar zukatansu ne da sharholiyarsu. Sai ce duffun diddifa ce, wa mizmarun da goge, wa namagamatu shahidin da karya muryan nan ta mai nashida. Sai ce fa mata shahidta ibadatan bi malahi, yaushe ne za a ce an bauta wa Allah da kayan wasa? Sai ce faqulal kitabu alaihimu, littafin Allah ya musu nauyi, lamma ra'au, yayin da suka ga taqayidahu bi awamirin wa nawahi, saboda shi Qur'ani cike yake da umarni da hani, shi yasa suka gagara su ringume shi. Wa alaihimu khaffal gina, amma waƙa sai ta musu sauƙi da rawa, lamma ra'au itlaqahu fil lahwi duna manahi, yayin da suka ga ita kiɗa da waƙa ta sakan musu ƙaidi babu hani. Ya firqatan madarra dina Muhammadin, Ibn al-Qayyim ya ce kaito mutanen da ba wanda ya cutar da addinin Annabi Muhammadu, wajana alaihi yayi masa aika aika, wa mallahu ya ƙosa da shi, illahi sai su. Sami'u lahu ra'adan, sun ji a addinin Annabi Muhammadu akwai tsawa, wa barkan da walƙiya, idh hawa, a lokacin da ya tattari zajaran tsawatarwa, wata khawifan da tsoratarwa, bi fi'li manahin da aikata ayyukan hani, wa ra'awhu a'zama qati'in lin nafsi an shahawatiha, kuma sun ga addinin Annabi Muhammadu shine mafi girman abin da yake hana zuciya san zuciya. Ya waihaha almutanahi, kaicen zuciya wacce ta kai makura wajen sharholiya. Wa atas sama'a, to ga maganar ta zo, ya ce amma da waƙe-waƙe suka zo, muwafiqan aghradaha, sun dace da soye-soyen zukatansu. Fali ajli zaka gada aziman jahi, saboda haka ne suka wayi gari suna masu girman alfarma, ma'ana sun nemi alfarma ga junansu da kiɗe-kiɗe da raye-raye a tsakaninsu, ba babba ba yaro, ba mai mutunci ba mara mutunci, kowa rawa kowa kiɗa. Sai ce ainal masa'ida lil hawa min qatin asbabihi inda al-juhul sahi. Ya ci gaba dai da karantowa, ya kawo baitutuka masu yawa yana nuna illa wannan abu, amma saboda zalunci da son zuciya da kin Allah ka zo ka ce wai Ibn al-Qayyim ya ce wai wannan abin halal ne. Sai ce wa kaifa yakunu as-sama'u alladhi yasma'uhu al-'abdu bi tab'ihi wa hawahu am fa'alahu min alladhi yasma'uhu billahi wa lillahi wa anillahi. Ta ya za a yi abin da mutum idan ya ji ɗabi'arsa ce take motsawa ya so shi dan ɗabi'arsa, ya zama wannan abin ya fi abin da idan ka ji shi Allah yake motsa ɗabi'arka domin dan shi ka ji kuma shi ya sa ka. Sai ce fa in za'amu, idan sun riya annahum yasma'una hadha as-sama' al-gana'i ash-shi'ri ko al-gina'i ash-shi'ri, in suna riya cewa wai su suna sauraron wannan waƙoƙin ne da kaɗe-kaɗe da raye-raye, kazalika fa hadha ghayatul libsi wa anil alal qaumi, wai su ma suna jin waɗannan ne wai su ma dan su samu nutsuwar zuciya, dan su tuna Allah, dan su yi bege, dan kaza. Yace to in sun ce haka ne, fa hadha ghayatul libsi alal qaumi, wannan shine kololuwar rufa-rufa ga mutane da suke yi. Sai ce fa innahu innama yasma'u billahi wa lillahi anillahi ma yuhibbu Allah wa yardahu, domin abin da ake ji dan Allah kuma ya sa ka tuna Allah ka tsoraci Allah, to shine abin da Allah yake so kuma yarda da shi, ba wanda baya so ba. Idan kaga mutum yana kuka dan yana jin kiɗa, shedan ne ya sa shi, ba Allah ba. Amma in kaga mutum yana karanta Qur'ani yana kuka, to wannan shine kukan da Allah yake so, kukan da Allah ya sa. Ibn al-Qayyim ya ce wali hadha qulna, saboda haka ne ma muka ce innahu la yataharraru al-kalamu fi hadhihi al-mas'ala illa ba'da ma'arifati surati al-masmu'i. Ba zai taɓa yiwa mutum ya hukunci a wannan mas'alar ba sai an tantance wai menene ma abin sauraron, wa haqiqati me haqiqar sa, wa martabati me matsayin sa. Sai ce faqad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara, komai yana da gwargwado Allah ya sanya masa.
Walan yaj'al Allahu man sharibahu wa nasibahu, man shirbuhu wa nasibuhu wa zawquhu wa wujduhu min sama'il ayatil bayyinati. Ubangiji bai sanya wanda tsotsarsa da rabansa da ɗanɗanansa da begensa na daga ayoyin Alƙur'ani mabayyana ba, kaman nasibuhu wa shurbuhu wa zawquhu wa wajduhu min sama'il gina'i wal abyati. Kace wai waɗannan daidai suke da wanda begensa da zauƙinsa da karsashinsa da begensa yana motsawa ne idan yana sauraron waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe. Ibn al-Qayyim ya ce wa min a'jabil ajaibi, yana daga mafi ban mamakin ababen ban mamaki, istidlalu man istadalla ala anna hadha sama min tariqil qaumi. Wai kafa hujja ta wanda ya kafa hujja da cewa wai wannan jin kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe wai yana daga cikin tafarkin sufanci. Kaga Ibn al-Qayyim a nan korewa ma sufanci yake, kamar yadda mun kawo malaman sufaye guda biyu wanda shaida ne sufaye ne ƴan uwanku, amma suna cewa abin bai da asali a addini. To Ibn al-Qayyim ya ce duk wanda ya ce ma wannan wai shine sufanci ko asalin sufanci ne, to ƙarya yake yi. Asalin sufanci ba da wannan aka fara ba, wannan fitsarar da shegantakar daga baya sufayen ƙarshen zamani suka cusa ta a cikin sufanci. Amma sufayen da waɗan irin su Junaidu, irin su Abdulkadir Jilani, duk wannan ba a cikin ɗariƙar su yake ba. Sai ce wa annahu mubahun, wai suke cewa wai yin haka mubahi ne, wai bi kaunihi mustalazzan taba'an taluzzuhun nufusu, wai saboda ai a ɗabi'ance in an ji shi ana jin daɗi, zukata suna so, wa taruhu ilaihi, wai zukata suna shaƙatawa da shi. Wa anna tifla yaskunu ila sauti at-tayyibi, wai yaro idan ya ji sauti mai daɗi ai yana natsuwa. Wal jamalu yuqasi ta'ab sairi, wai raƙumi ma idan yana shan wahalar tafiya, wa mashaqqatal hamulati, yana jin nauyin kaya, wai fa yahunu alaihi bil huda'i, wai idan aka yi masa waƙa ko kiɗa wai sai ya samu natsuwa. Wa bi anna sauta ɗayyiba, wai saboda ai ita murya mai daɗi ni'matun minallahi, wai ni'imar Allah ce ala sahibihi, ga ma'abocin ta, wa ziyaratin fi khalqihi, kuma wai ƙari ne cikin halitta. Wa bi anna Allah dhamma sautal fadhi'a, wai Allah ya zargi ai murya mara daɗi. Faqala, wai ya ce inna ankara al-aswati la sautul hamiri, mafi rashin daɗin muryoyi ita ce muryar jaki. Wa bi anna Allah, wai to tunda haka ne, tunda muryar jaki saboda ba ta da daɗi Allah ya zarge ta, to kenan kiɗa ai shi yana da daɗi, da haka shi ya zama abu mai kyau. Irin dai misalai da kwatance-kwatance da ake wa mutane na hankali, kwatance-kwatance ba aya ba hadisi. A tambaye ka me hukuncin abu a Qur'ani ko a hadisi ko a addini, ka koma kwatance-kwatance. Yadda na ga wani shehi an tambaye shi akan kiɗa, wai ai shi kiɗa kamar kwalba ce, wai sai abin da aka zuba mata. In ka zuba mata lemo, kwalban lemo ce, in ka zuba mata giya, wai giyar kwalbar giya ce. Da haka shi kiɗa in an ambaci sunan Allah wai halal ne. To ina aya ina hadisi? Ana kwatance-kwatance ne da molanka. Wai wa bi anna Allah wasafa na'ima ahli aljannati, wai Allah ya sifanta ni'imomin yan aljanna, fa qala fi, ya ce a ciki fahum fi rawdatin yuhbaruna, suna cikin dausayi suna jin daɗi. Sai ce wa anna zalika huwa sama'u tayyib, wai wannan jin daɗin da ake nufi wai shine jin kiɗa na saututtuka masu daɗi. Sai ce fa kaifa yakunu harama, wai to in haka ne ta ya zai zama haramun wa huwa fil jannati, tunda akwai aljanna. Kaga wani sakarci, aljanna daban duniya daban. Akwai abubuwan da suke halatta a aljanna ba su halatta a duniya. A aljanna ana shan giya, amma a duniya shan giya haramun ne. Manzo Allah ya ce ma wanda ya sha giya a duniya ba zai sha aljanna ba, domin hukuncin gidajen guda biyu daban-daban ne. Wa bi anna Allah ta'ala ma adina li shay'in ka iznihi ay kastima'ihi li nabiyyin hasani sauti, wai Allah bai taɓa yin izini ba irin izininsa da yayi ko saurarensa da yayi ga annabi mai daɗin murya, ya taganna bil qur'ani, wanda yake ringa murya da qur'ani. Wa bi anna aba Musa al-Ash'ari, wai saboda Abu Musa al-Ash'ari ma istama annabi ila sauti, annabi ya saurari muryarsa, wa afna alaihi, ya masa yabo bi husni sauti, da daɗin murya. To amma daɗin murya ta kiɗa, daɗin murya ta karatun qur'ani. Wa qala, ya ce laqad utita hadha, laqad utiya hadha mizmaran min mazamiri ali Daud, an bawa wannan daɗin murya irin ta annabi Dawud. Faqala lahu Abu Musa, sai Abu Musa ya ce da shi law alimtu annaka istama'ata La habbartuhu laka tabiran, da na san kana sauraron karatu na da na daɗa daɗaɗa maka shi matuƙar daɗaɗawa. To kaga nan karatu ne. Ai zayyantuhu laka wa hassantuhu, ai da na ƙawata maka shi na kyautata maka shi. Wa bi qauli sallallahu alaihi wasallam, wai kuma saboda annabi ya ce zayyinul qur'ana bi aswatikum, ku kyautata karatun qur'ani da daɗaɗan muryoyinku. To wannan karatun qur'ani ne, wancan kuma kiɗa ne da waƙoƙi da kaza da kaza. Wa bi qaulihi sallallahu alaihi wasallam laysa minna man lam yataganna bil qur'ani. Wai duk waɗannan fa hujjojin da ake kawowa ne wai dan su halatta kiɗa da waƙa da raye-raye da ake da sunan addini. To wannan shine abin da Ibn al-Qayyim ya faɗa. Ko a nan muka tsaya an fahimci me Ibn al-Qayyim yake nufi, ina ya dosa a maganar sama'i. Amma zalunci da ha'inci da cin amana, saboda dole sai ka halatta haram, sai ka halatta wa kanka haram, sai ka ruɗu wasu ka jefa su a bala'i, kai wa Allah ƙarya, kai wa manzon Allah ƙarya, kai wa malamai ƙarya. Ubangiji ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi al-kadhib innal ladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba la yuflihun. Kada ku kuskura ku rinka faɗa da bakunan ku kuna kira ƙarya kuna faɗa, ku ce abu kaza halal ne, abu kaza haram ne, a ƙarshe ku yi wa Allah ƙarya. Litaftaru ala Allahi al-kadhiba, lamu lamu sayrura wal aqiba, dan a ƙarshe zai tabbata kun wa Allah ƙarya dan bai faɗa ba. Sai Allah ya ce innal ladzina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba, to kusan wanda suke yi wa Allah ƙarya la yuflihuna, ba su ba rabauta a duniya da lahira har abada. Qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal isma wal baghy bighayri al-haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Wannan qaulun ne ala Allahi bila ilmi, wanda yana daga cikin kaba'iruz zunubi. Da haka muna ƙalubalanta duk wanda ya ce Ibn al-Qayyim ya halatta kiɗa da waƙa a cikin littafin Madarijus Salikina, to ko ba yau ba in muna karatu ka tsayar da mu ka buɗo mana wajen mu tattauna da kai. Allah ya sa mu dace. Saboda lokaci za mu tsaya nan don mu bawa masu kira dama idan akwai wanda zai shigo don tattaunawa. Allah ya sa mu dace.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi malam. Ina fatan malam yana ji na.
Ina jin ka Malam Harazmi.
Na'am. So zan buɗe layin kira insha Allah. A ƴan uwa za ku iya kira akan wannan layin.
Ba komai.
Ƴan uwa za ku iya kira akan wannan layi wadda na sanya akan screen mai 081 08101 08104100031. Idan kuma ba a Najeriya kake ba, za ka iya kira akan +234 +234 81 04100031 insha Allah. Kuma ku sani kiran WhatsApp ne kawai yake shiga. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuhu. Kola, ina fatan malam yana jin shi.
Muna ji malam.
Na'am, Malam Harazimi, barka da warhaka.
Na'am.
Harazimi.
Harazimi, sunana Habibu Lamar Yole daga Gombe State, duk local government.
Malam Habibu daga Gombe State, muna maka fatan alkhairi, Malam yana sauraron ka.
Na ni ma ina muku fatan alkhairi, da dai kusan ban samu damar jin karatu sosai ba. Na kira na yi malam fatan alkhairi ne kafin na ji abin da kolis za su faɗa kuma sake dawowa, wala Allah ko dan ji abin da ya kamata na yi magana a kai. Yanzu dai na kira na yi fatan alkhairi saboda sati wajen uku ban samu na shigo cikin program ba sakamakon wannan abu da nake. Ina yi malam fatan alkhairi, ina masa fatan alkhairi.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Malam. Na'am, lallai ban samu damar jin karatu ba dan yi magana kan karatu, amma hakan ji kolas ne suka ce a kayi tuku.
Na'am Malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. A ya ce bai samu daman jin karatu ba.
Eh, hawa na kenan ba, hawa na kenan yanzu.
To masha Allah, masha Allah, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Za dai mu jira mu ji me kolas za su ce in an samu abun ina gane kan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah kola. Sunan ka sa'an nan daga ina kake kira?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Kola, sunan ka sa'an nan daga ina kake kira?
Sunana Abdulrahman Awul Zango daga nan ƙasar Algeria.
Malam Abdulrahman Awwal Zango, muna maka fatan alkhairi daga ƙasan Algeria. Malam yana sauraron ka.
Na'am. Ina yi wa malam fatan alkhairi, gaisuwa ce dai da fatan alkhairi kawai na kira mu yi wa malam. Gaskiya muna jin daɗin wayannan darussa da ake yi, ana kuma ƙara wayar da kan al'umma akan wayansu abubuwa da suka shige mana gaba. Muna godiya.
Mun gode malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah. Ubangiji ya ƙara wa malam lafiya kuma ya ƙara wa malam ikilasi.
Assalamu alaikum.
Mun gode, mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Ana jina yanzu? Hello.
Alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah kula. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah kula. Assalamu alaikum wa rahmatullah kula.
Razumi ya sauka. Daga wajensa ne ko?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ku ɗan yi haƙuri, mun ɗan samu tsaikon network ne, amma insha Allahu na dawo.
To ba komai, malam.
'Yan uwa, ku yi haƙuri don Allah.
Network ne ya ɗauke kwata-kwata, sai da kuma to shine dalilin da yasa na sauka, amma za ku iya kira akan wannan number insha Allah, ba matsala. Assalamu alaikum wa rahmatullah kola.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina yi wa malam barka da dare.
Malam yana jin ka insha Allah.
Barka ka dai.
Malam, ina wuni, an wuni lafiya?
Lafiya lau kola.
Masha Allah, ya aiki, ya al'amura?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
To Ubangiji Allah ya ƙara yin jagoranci.
Allahumma amin.
Kana magana da Husainu Musa Malumfashi, Katsina State.
Masha Allah.
Madalla. Wallahi tun da aka fara shirin nan muna ta ƙoƙari, muna ta bibiya ni da iyalina.
Masha Allah.
Shine yau da bari in kira in gaida malam.
Na gode sosai, jazakallahu khairan.
To amma malam, Ubangiji Allah ya ƙara yin jagoranci malam.
Amin. Amin, Allah ya ƙara albarka, a gaida iyalin.
Allah kuma ya ƙara tabbatar da mu akan daidai.
Amin.
Na gode malam ƙwarai da gaske, Allah saka da alkhairi.
Amin, amin ya Allah.
To shi kenan, sai Allah.
To masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah kola.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da dama.
Barka da dare Malam Kola, daga ina sunan ka, sa'annan daga ina kake kira?
Yakubu Abdulaziz daga nan Libya.
To Malam Yakubu Abdulaziz daga Libya, muna maka fatan alkhairi, Malam yana sauraron ka, kana da minti 2.
Tare da mu, ina gaida malam, ina fata alheri. Gaskiya mun ji karatu yau ya saka gaskiya, masha Allah sosai, lafiya lawa.
To masha Allah, Allah ya ƙara taimakon mu gaba ɗaya.
Allah sai dai gaskiya game da wannan bidiyo na wannan tsoho malami. Akwai wani shi ma wani halittu a inda yake mai radi ya haɗa hoton shehi. Bidiyon shehi, yana jin Shehi Ibrahim Inyass ne, ga sunan mutane sun taru ana ta rawa ana kuwa, sai ko shehi nan suna da haɗin bakin su da ake ta wannan kowace kowace. Duk wani mai zuwa kari na bayan wake kawai suna yi ne da amma dai dan dai yan ba su tsoro, amma kawai haraka ne da gare suna da ta su.
Masha Allah. Malam yana sauraron ka.
Ni ma kai na ma ina da shi ma bidiyo ma na shi eh ni ba san ina jin Shehu Ibrahim ne mu ai ke wai ya.
Ban ji abin da kola yake cewa ba, Malam Harazumi. Network yana ta rawa.
Assalamu alaikum. Kula ba masu kira, kula za ku iya kira akan wannan number insha Allah. Eh, mun magance matsalar network ɗin insha Allah. Malam, bana tunanin akwai callers da suka sake kira.
Eh. Da haka in dai babu
Ina fatan ga wani nan yana kan kira, ɗazun ya kira ɗazu.
To.
Assalamu alaikum Malam Hussein, muna sauraron ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam yana sauraron ka.
Salam.
Da Allah ya haƙuri, da zu na kira kuma yanzu na ƙara kira, wata alfarma zan nema wajen malam da Allah.
To Allah ya ba mu ikon yi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, alfarmar da nake nema dan Allah, lamba ka nake so a taimaka min, zan dan kira wa in yi wata tambaya fasilar wadda ta shafe ni.
To ka yi magana da Malam Harazumi. Malam Harazumi.
Na'am, malam.
Zai yana tunda yana group ai zai iya magana da kai ta group ko?
Ana jina kuwa?
Insha Allah.
Ana jina kuwa?
To in
Ana jin ka, ana jin ka.
Yawwa, nace dan Allah malam, alfarma nake nema dan Allah a dan taimaka min da lambar ka, akwai wata matsala da ta shafe ni ni kaɗai, ina tunanin
Za mu yi magana da kai, kamun magana, kamun magana.
Ka yi magana da shi ta ka yi magana da shi sai ya baka.
kamar ta shafi al'umma. To shi nake so in kira malam in tambaye shi ni da shi, insha Allah ina tunanin Allah yana
Kai mun magana, ka mun magana a DM insha Allah.
Alkhairi.
Na'am. Malam, ina ga kaman malam kana da dama bisa matsalolin da muka ta samu.
Na'am.
Kana abin da zaka faɗi kafin insha Allah.
Ba wani abu da zan ƙara Malam Harazumi, face dai kamar yadda na faɗa, duk waɗanda suke da ja da abin da muka faɗa game da Ibn al-Qayyim akan kaɗe-kaɗe da raye-raye, wanda muka ce ƙarya aka yi masa a mas'alatu sama, ba inda ya ce halal ne jin kiɗa ko rawa ko waƙa, balma sai dai akasin haka. To idan akwai wani mai ja da wannan, to muna neman ya fito mu tattauna. Da wannan kuma ga za mu gane cewa hatta a wajen masu hankali na 'yan ɗariƙa waɗanda suke masu ɗan gwanda-gwanda a bida'a, za ka ga suna ƙyamatar abin. Kuma a cikin abin da muka karanta ma a yau na Madarijus Salikin, Ibn al-Qayyim ya ce asali yana nufin sufaye al-mu'tadiluna na asali. To wannan baya daga cikin abin da suka koyar ba, kuma ya daga cikin abin da suka zo da shi. Akwai ɗariƙun da muka sani a yau, duk da kowace ɗariƙa tana wannan kaɗe-kaɗen da raye-rayen, amma akwai wanda tafi bawa abin muhimmanci. To ko ita wannan abin a ɗariƙar shigogo ne, baya daga cikin abin da shehunnan ɗariƙar na asali wanda suka gina ɗariƙar suka zo da shi. Abu ne wanda aka kwaikwayo shi daga wajen kafirai, kuma a hankali a hankali gashi nan sai daɗa fantsama yake a cikin musulmai. Yanzu ka ga abin da muka sa a yau a matsayin mabuɗin kunne na wannan gurgun da yake waƙa, wallahi sai ka ɗauka a kulab ake waƙar kiɗan.
Sunan annabi kawai yake kama. To abinda mutane ba za su gane ba, wannan wargi ne da wasa da addini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin ka rinka kama sunansa babu mutuntawa, babu girmamawa, kana wannan kiɗe-kiɗe, kana wannan hauragiya. To amma gashi har wani liƙin kuɗi yake masa, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa. Abun mamaki, in ana yi zaka ga har kaya suke cirewa suna sa wa mutanen nan, suna liƙa musu kuɗi, alhalin saɓa wa Allah da manzo suke yi da kiɗe-kiɗe. Allah ya kyauta, Allah ya rufe asiri.
Malam, Allah ya saka da alkhairi, muna yi maka fatan alkhairi kuma muna Allah ya saka da alkhairi kuma muna yi maka fatan alkhairi, muna kuma.
Amin.